Zaɓe da aka yi, muna Allah wadai da shi. Zaɓe ne na cutar al'ummar jihar Kano. Hasali ma kowa ya riga ya sani cewa jam'iyyar mu ta PDP, mu muka ci zaɓe lokacin da aka kaɗa ƙuri'u na farko, inda aka tabbatar wa al'ummar jihar Kano da al'ummar Najeriya da ma duniya baki ɗaya cewa mu muke da rinjaye a wannan kada ƙuri'a da aka yi. Kuma mun samu kaso 25 na kowane ƙananan hukumomi, mun cika dukkan ƙa'idoji na hukumar zaɓe.
Amma baka gani yanayin dama ita siyasa wani lokacin takan zo da irin wannan sammatsi, musamman yadda akan ce lokacin takan zama rawar 'yan mata, na gaba ya koma baya, kuma gashi hukumar zaɓe ba a lokacin ba ta ayyana wanda ya ci zaɓe ba sai a wannan karan? Baka gani riga malam masallaci kuka yi?
Idan wato an yi zaɓe na Allah da Annabi wanda al'umma suka yadda da shi, babu laifi idan an yi. Yayin da aka ce sai an sake wannan zaɓe a wasu wato mazaɓu a cikin ƙananan hukumomi 28 na wannan jiha, mu mun ɗauka cewa hukumar zaɓe da jami'an tsaro za su yi ayyukansu tsakaninsu da Allah.
Amma a baya ba a ji ku kun koka da yanayin jami'an tsaro ba, dan rawa ta sauya shi kenan sai ya zama da cewa kuma sai ku fara zargin su da rashin adalci, duk da cewa a baya ba ku yi haka ba?
Ko kaɗan ba mu zargi kowa da rashin adalci ba, sai in ya yi mana rashin adalci. Wannan lokaci da kake magana lokaci ne wanda yake an samu jajirtaccen wato shugaba na su jami'an tsaro, musamman shi kwamishina na police.
Amma kuma sun yi zargin cewa dama yana tare da ku shi yasa.
To ai babu, shi mutum ne wanda yake mai tsoron Allah, mutum ne wanda Allah ya kawo shi wannan jiha domin ya wato hana ta'addanci. In ka lura wannan karan sun ɗauke shi sun kawo wani wanda yake mataimakin inspector general na su 'yan sanda. Kowa ya ga irin cin mutuncin mutane da aka yi a Gama da sauran ƙananan hukumomi 27 da aka yi wannan zaɓe. An hana mutane su fito su zaɓe, an kawo waɗannan baƙi 'yan dabar su suka yi zaɓe. Mutanen PDP aka hana su shiga, wasu aka sassare su, aka yi abubuwa, duk muna da rakon wannan.
Baka ganin al'umma za su ce ko yanayin yadda ba ku yi nasara ba shine yasa kuke ta irin waɗannan kalamai?
Ai shine muke gaya maka, a baya ba a ji ba saboda ba a yin ba. Saboda haka idan ba mu ma je kotu ba, ai ba mu yi wa kanmu adalci ba, ba mu yi wa al'ummar jihar Kano adalci ba. Saboda haka ina gaya maka cewa za mu je kotu cikin ikon Allah. Lauyoyinmu suna nan suna ta haɗa dukkan wato takardu da abubuwan da ya kamata su haɗa, kuma za su gabatar a kotu.
Wallahi dole sai mun bar wannan wurin, wani ya zo ya zauna, ko mun ki ko mun so. Dole limamin juma'an nan ya bar mimbarin nan, wani ya hawo ta rana. Dole mai tafsirin kujerar nan da mai jan bakin ya sauka, wani ne zai tafsirin, wani zai ja bakin. Dole a kowane gidan gwamnati wanda yake cike fita, wani ya hau, ko ya ki ko ya so, ko a kusa ko a nesa. Kuma za a yi wa mutum hisabin me ya aikata a tsawon mulkin ka, me ka gudanar. Shine ya kamata ka yi lissafi, ba ka zarce ko kar ka zarce ba.
Allahu akbar.
Ja mana aya ta gaba, malam.